Ƙabilar da suke baiwa baƙo matansu su kwana tare da su. Nashiyar Afirka wata babbar nashiya ce a duniya da ke ɗauke da mutane masu tarin yawa, wanda a cikin mutanen ake samun ƙabilu daban-daban da suke gabatar da abubuwa masu yawa, kamar al'adu da bukukuwa masu ban mamaki. Wasu ƙabilun idan suna gabatar da wasu abubuwa sai ku ɗauka ba su da hankali, domin abin da suke ya sha bamban da na sauran mutane gama gari. Yau cikin yawon da muke, mun yi gamo da wata ƙabila mai abin mamaki, wanda suke iya baiwa baƙo matansu su kwana tare da su. Ƙabilar Himba ko kuma Ovashimba ƙabila ce da ke da yawan mutane kimanin 50,000,
wanda suke zaune a arewacin Namibiya.
Ƙabila ce mai abin mamaki wanda suke da matuƙar kirki wajen girmama baƙon da ya ziyarce su. Wannan ya sa har suke iya ɗaukar matarsu sukutum su ba wa baƙon ya kwana tare da su, su kuma su kwana a wani gurin ko kuma wani ɗakin daban. Bayan haka, ƙabilar Himba sun kasance manoma ne da suke noma masara da kuma dawa. Haka kuma makiyaya ne masu kiwon dabbobi da suka haɗar da shanu da awakai. Kuma suna ware mutum mai dukiya ne ta yawan shanunsa da kuma tarin awakan da yake da su. 'Yan ƙabilar Himba ba su da wani kaya da suka fi yawan amfani da su a jikinsu, sai dai fatun dabbobi wanda suke rufe yawancin jikinsu da shi. Ƙabilar Himba suna riƙo ne da maganar mahaifa wajen bayar da auren 'ya'yansu, domin mahaifi shi ne ke da damar bayar da auren yarinya daga zarar ta kai munzalin aure. Sannan ko da a gidan miji mata ba su da damar zaɓi ko kuma bin son zuciyarsu, dole sai abin da mijinsu ya ce shi za su gabatar. Bayan haka, mata su ne suke da alhakin zama a gida domin gabatar da sauran ayyuka kamar girki da kuma kula da yara, yayin da maza akasari suka fi tafiya farauta. Duk da haka, ƙabilar suna da wani abu da suka riƙa na kyautatawa, domin duk wani baƙo da ya ziyarce su, sukan ba shi matansu da suke aure ya kwana tare da su, su kuma su koma wani gurin daban su kwana. To jama'a, a nan za mu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin.